Kuke gani, gashi nan kuɗin namu sun shiga successful zuwa wannan account ɗin namu na PalmPay. Kamar da kuke gani, gashi nan sun shiga successful. Assalamu alaikum wa rahmatullah, 'yan uwa abokai, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. A wannan bidiyo zan nuna mana hanyar da zaka bi ka cire kuɗin da ka samu a cikin Bankly app. Kamar da kuke sani, a kwanaki na kawo muku bidiyo akan yadda ake samun kuɗi da wannan application mai suna Bankly app. Kamar da kuke sani, wannan application banki ne, kamar yadda zaka iya amfani da Opay da Kuda da dai sauransu da Polaris da Chipper Cash, kamar shi ma haka yake. Duk wani abu da zaka iya yi da irin wannan bankunan, shi ma zaka iya yi da wannan bankin. So domin ganin hakan zai kasance, kai tsaye baka yi mana subscribing ba a wannan channel, ka taimaka nan alamar subscribe, sannan ka ta alamar ƙararrawa, sannan ka like wannan bidiyo inda dama ka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Shiga a cikin bidiyon. Da farko dai, ga waɗanda suka yi rijista, so yanzu suka yi gayyaci jama'a, ga wanda kuma ba su yi rijista ba, na sanin a cewa da zarar sun gama rijista sun yi da shi, za a ba su ₦100. Da zarar sun gama kammala rijistar su, za a ba su ₦100 na welcome bonus a cikin wannan application mai suna Bankly. Ga wannan kuma suka invite, za a ba su ₦500 daga duk mutum ɗaya da suka invite a wannan applications. To da farko dai shiga cikin application ɗin nawa kamar haka. Okay, ga nan already dama na shiga cikin shi kamar kuke gani. Wannan na farkon shine welcome bonus da aka bani. Kamar kuke gani, wannan shine welcome bonus ɗin da aka bani, gashi nan ₦100. Dama idan kai rijista da kuma da kuma ka gama ka kammala, za su baka ₦100 na welcome bonus. Wannan kuma na saman da kuke gani shine idan ka gayyaci jama'a za su baka, duk mutum da idan ka gayyata za su baka ₦500. Ni kuma da kuke gani na gayyaci mutum biyu, kamar da kuke gani gashi nan ana. So yanzu ga wanda ya samu kuma, ko kuma ka samu welcome bonus ɗin, ko kuma ka yi gayyata, za ka cire kuɗinka, za ka yi back kamar haka. Sai ka zo ka yi back. Da an kai back kamar haka, za ka zo ka ga inda aka ce send money, sai ka zo ka danna akan send money kamar da kuke gani. Sai ka zo ka zaɓi idan kuma akwai kalar bankin irin wannan Bankly, dan irin wannan banki ne zaka tura ma, zaka zaɓi na farkon nan. Idan kuma wani banki ne daban, zaka zaɓi other bank transfer na biyun nan kenan, sai ka zo ka zaɓa kamar haka. Da an ka shigo nan, zaka zo ka selecting na bank ɗin da kake so ka tura ma wannan kuɗin. Misali zamu ga yana ɗan ruwan zai yi mana searching mu zaɓi bankin da muke so mu tura wa wannan kuɗin. So yawwa, dan ka danna select bank, zaka zo ka zaɓi other bank, other again. Dan ka zaɓi other bank, gashi nan sunan bankuna ne, gashi nan duk gashi nan zai ta lissafa maka kai tsaye kawai. Idan kana buƙatar ya gano maka bankin da ka zaka zo inda aka ce search. Mu yanzu muna so mu tura a bankin mu na PalmPay misali kenan, za mu yi amfani da wannan. Gashi nan PalmPay ya fito a nan, sai mu danna shi kamar haka. Da mun danna shi kamar haka, za mu sa account number mu na PalmPay kamar da kuke gani. Za mu sa account number mu na PalmPay, sai mu jira shi, shi ma nan zai ɗan yi running kaɗan, za mu jira shi kenan. Ok, da ya gama running zai kawo ka nan. So ga nan zai nuna maka sunan account ɗin naka, sai ka zo ka ta ko nawa sai ka sa amount, ko nawa kake so ka cire, sai ka sa amount ɗin da kake so ka cire. Ni kamar da kake gani zan cire 1000 a ciki. Sai ka zo ka sa narrations, za ka isa kowane kala abu da ka ga dama. In baka saba wani matsala ba ne, sai ka danna next. Da an ka next, za ka zo ka sa transaction pin wanda ka saita a wajen register. Za ka zo ka sa transaction pin ɗinka a nan. So bara mu sa transaction pin ɗin namu. Da an ka danna transaction pin ɗin, ka danna confirm. Da an ka danna confirm, za ka jira shi kaɗan kamar haka. Ok, insufficient balance. So suna na manta suna charges ₦10, suna charging na ₦10. So zan yi baka sai na rage, bari in sa 980 kamar da kuke gani. Bari in cire 980. Sai na danna next, sai na zo in sa transaction pin ɗina kamar haka. Yawwa, sai na danna confirm. Ok, bari mu jira shi kaɗan mu gani. Kuke gani, gashi nan kuɗin namu sun shiga successful zuwa wannan account ɗin namu na PalmPay. Kamar da kuke gani, gashi nan sun shiga successful zuwa cikin wannan account namu. Kai tsaye idan muna so mu ga receipt namu, za mu zo mu danna inda aka ce view receipt ɗin nan kamar kuke gani. So ga receipt ɗin mu nan, ga kuma ga date da kuma ga kuma. Sannan kuma zaka iya printing nashi zuwa kowa kake so ka tura maka. A misali kenan, zaka iya printing nashi kowa kake so ka turawa. So dan uwa, idan baka samu damar kallon wancan bidiyon ba ne da ake register har a samu kuɗi da wani application mai suna Bankly, kada ka manta akwai link na bidiyon a description na wannan bidiyo, sai ka taba ka je ka kalli bidiyon ka ga yadda ake register har ma a samu kuɗi da wannan application mai suna Bankly app. Muna godiya da kasance da ku da Zaidu TV Village.